Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 56. Marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Da sauri Yusuf da har lokacin bai zauna ba ya ce, "Ƙyale mata ɗiyar nan baba. Batta ta ci gaba da riƙonta, ita ma ɗiyar aita ta ce." Ta gabansa suka zo giftawa, yana bin su da kallon kwalafucin sanda ya ga 'yar fuskar 'yarta, yadda take son 'yar tashi. Yadda Falmata ta kumburo fuska ta da girar sama da ta ƙasa ya so ba shi dariya, ita a dole kar a taɓa mata 'yarta. Ƙwarai sai ya ji ta burge shi yadda ta jajirce take ƙoƙarin ba da kariya ga ɗiyarsa. Ya motso shauƙi daga ƙasa ran shi, ashe ba shi kaɗai ba ne yake jarumi a kan 'yar tashi. Ashe ba shi kaɗai ba ne yake ƙoƙarin ba ta kariya, ashe bayan shi 'yarsa tana da wata 'yar ƙaramar katanga da take kare da ita, idan ta bunƙasa za ta iya zama dangar dutse da babu saran da ya isa ya samu na bayanta. Madalla da ke Fatima Zara. A gurguje Yusuf ya yi wa Farfesa sallama da zummar dawowa nan da ƙasa da kwanaki 40, lokacin da zai kammala aikin shi zai dawo tafiya da 'yar shi. Zaro damin kuɗi ya yi daga aljihunsa ya ajiye a gaban Farfesa. Ga wannan baba, a ƙara a hidimar gida. Madalla, na gode da karamcin ku, ina nan dawowa ba da jimawa ba. Kul ɗauki kuɗinka, ba zan karɓa ba, hidimar Fatima da jaririya. Zan ci gaba daga aljihuna kamar yadda yake tun farkon zuwansu har sai lokacin da riƙonsu ya bar hannuna. Don haka ka ɗauki kuɗinka, na gode. Ganin ba fuska ya sa Yusuf ɗaukar kuɗinsa. Godiya mai tarin yawa ya masa kafin ya miƙe yana barin gidan. Cikin ransa da addu'ar Allah ya sa har ya dawo yarinyar nan da aka kira da suna Fatima ba za ta ɓata masa shiri ba, sai dai yana jin ba ma za ta iya ba saboda ganinsa ya fi kowa iko da ɗiyarsa a nan duniya. Al'amarin da ke faruwa a Abuja kuwa, cikin sati 2 duk wani shirin makaranta ya kammala ga Yakaka, inda Sami Baby ta zaɓar mata Ice Scholars School, wacce take makarantar boko ce da take cakuɗe da Arabi tsantsa, a matsayin makarantar da take so Yakaka ta dinga karatu. Duk da cewa Alhaji Gali attajiri ne kuma fitaccen ɗan kwangila, amma sai da aka samu tsaiko wurin ɗaukar Yakaka a makarantar. Domin a cewar hukumar makaranta, Yakaka ba ta cancanta ta shiga ajin gaba da firamare ba bayan intabiyu ɗin da aka mata, kamar yadda Sami Baby ta so a sanya ta. Hukumar makarantar ta tabbatar musu da cewa ko ɗalibansu 'yan primary school sun wuce Yakaka a matakin karatu. Bayan kai kawo da Alhaji Gali da shi ke ɗauke da nauyin komai na dangane da karatun Yakaka ya dinga yi. Kuɗi da alfarma suka yi aiki su, inda hukumar makarantar ta amince da shigowar Yaka cikin jerin ɗalibansu 'yan matakin ajin farko na secondary school, wato JSS 1. Tare da sharaɗin Alhaji Gali zai ɗauki mai yi wa Yakaka extra lesson, koyarwa na musamman daga cikin malamansu na makarantar, da kuma zai dinga biyan malamar a duk wata, domin a cewar su cakuɗa irin Yakaka da bata san komai ba tare da sauran ɗalibai zai iya kawo naƙasu ga karatun sauran ɗan suke aji guda da ita, wanda a ƙarshe zai tado da ƙorafi daga iyayen yaran da zai iya kaiwa ga durƙushe tasirin ingancin makaranta a idanun jama'a. Ba tare da ƙorafin komai ba Alhaji Gali ya amince wa sharaɗin su, ganin sa ai duk abubu abin da ya yi wa Samu Baby bai faɗi ba, tana biyan sa, don haka ba shi da asara. Nan take Lale ya biya kuɗin da malamar za ta dinga yi mata extra lesson ɗin, inda aka zaɓar mata wata yarinya mace da shekaru za ta fiya Kaka.
Tana tsakanin shekara 36 zuwa 38. Malama Maryam ita ke ɗaukar Siyakaka fannin Islamic Religion Knowledge. Abinda kuwa ya sa hukumar makarantar ta zaɓe ta shine domin zamantowarta jajirtacciyar malama, ta ƙware a harkar koyarwa, duk da cewa fannin addini take koyarwa, amma sun san za ta iya koyar da kaka English da Arabic sosai, ta yadda gaba za ta fara gane karatu da kanta. A bugu da ƙari, gani da suka yi location ɗin gidanta da na Siyakaka duk ɗaya ne, don haka suka ɗora mata wannan nauyin. Babu musu Malama Maryam ta karɓi fom ta cike a matsayinta na malamar da za ta dinga extra lesson na musamman ga sabuwar ɗaliba Yakaka. Ranta cike tab da farin cikin samun wannan damar na amsar wani ƙarin kuɗin akan albashinta na kowane wata, wanda kusan da shi rayuwarsu ita da 'ya'yanta da mijinta suka dogara. Zuciyarta cike da burin zage ƙwanji ta koyar da kaka da dukkanin iyawarta, har sai wata rana an yi mamaki. Ga ɓangaren Yakaka, ba ta jin kowane irin yanayi dangane da sabuwar rayuwarta na jin daɗi ko akasinsa. Iyaka ta san har zuwa yanzu da take samun wajen sati 3 a sabuwar rayuwarta. Kewa tare da son ganin da tausayin rayukan nan biyu da ta bari a baya yana nukurkusar zuciyarta tare da yi wa walwalarta kisan mummuke. Koyaushe kewar Fatima ta dame ta, takan zauna ta yi kuka iya kuka. Tana son sanin a wani hali suke ciki ita da 'yar jaririyar da ta bari. Tana son jin tashin muryar Falmata, sai dai a ɗan tsokin zaman da ta fara yi a gidan Samu Bibi da irin mutanen da take gani a gidan tare da saurarar wasu daga cikin hirarrakinsu da fiye da rabin su ba ganewa take ba, ya sa ta sake kafa naci a kan neman ilimi, ya sa kuma ta sa ta fahimci shi ilimin ashe mahimmancinsa ya kai sai ya wadata ga mutane, sannan mutum yake samun ci gaba da kaiwa ga wani matsayi na rayuwa. Idan haka ta ƙudurta cikin ranta, yanzu komawarta ga su Falmata bai da amfani, za ta tsaya ne ta nemi ilimi yayinta, tunda ta ma ta samu dama ta samu gare ta, ta yadda ita ma za ta tsaya da ƙafafunta, ta koma rayuwarta ta baya, ta gyaro kuskurenta, ta ɗauke ƙanwarta da 'yarta, su ma su tsaya ta tsaya musu su yi karatu su sami ilimi. Ba ta tunanin akwai azal, ba ta tunanin lokaci ba a hannunta yake ba, ba ta tunanin shi lokaci juyawa yake yana wucewa cikin kowace daƙiƙa, daidan kuma har ya wuce baya dawowa. Shin ko lokaci zai jira Yakaka zuwa cikar burinta? Komai yana nan yadda yake, kamar yadda ta tsara shi take kuma buri. Duk yadda Yakaka ta yi zaton samun ilimi yana da sauƙi, ta abin ba haka yake ba, domin ta ranar da ta sanya ƙafafu cikin makaranta da awanni kaɗan da suka wuce ta gano ta tuno da kusantowarta ga fara zuwa makaranta neman ilimi, ji take farin ciki na mata lulluɓi da har take sakin murmushi akai-akai. Labari ya sha bamban lokacin da Yakaka ta sanya kafafunta cikin ajin da aka mata jagora tare da bata tabbacin nan ne ajin karatunta. Ta yi zaton za ta dadda 'yan mata sa'o'inta ne a ajin a matsayin abokan karatunta, sai ta tarar da yara ƙanana da manyan cikinsu su ma Falmata za ta iya girme musu. Jiki ya sanyaye ta bi bayan mai mata jagora inda ya kai ta can ƙarshen aji, ya nuna mata wajen zama. Zama tai tana satar kallon yaran da kusan su dukkaninsu suka waigo suna bin su da ido, alamun mamaki ɗauke akan fuskokinsu, har wasu daga ciki na magana da junansu kuskus. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta ga malami ya shigo ya yi koyarwarsa ya gama. Ba ta kai ga fahimtar ko kalma guda ba saboda ba ta jin yaren da ya yi magana da shi. Cikin rashin saninta, bayan darasin da malamin interscience ya koyar da su, har classwork aikin aji ya bayar, yana jiran su kammala ya biya duba. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga bin ɗaliban yana duba classwork ɗin da ya ba su. Ya ba wa wasu, wasu kuma ya gargaɗe su.
Duk da cikin yaren da ya kaka ba fahimtarsa take ba har ya zo kanta. Wani kallon gargaɗi yake jefa mata, "Me kike haka? Ki tafi ajinki." Kifin kifin da ido ya kaka ta yi tana kallonsa tare da wasa da bakin na madaidaicin hijabinta. Ya ce, "I say go back to your class." Ta ya daka mata tsawar da ta firgita ta. Dariyar da mafi yawan yaran ajin suka kwashe da ita ya sa malamin mayar da hankalinsa gare su. Ya ce, "Me yake damun ku?" Ya suka ce, "Uncle, ai classmate ɗinmu ce, sabuwar zuwa ce." Wasu yara kusan su huɗu suka haɗa baki wajen faɗi. Suna ci gaba da dillikar dariya da tun shigowar ya kaka suke yin ta. Ya buɗe baki da nufin sake yin wata maganar, shigowar Malama Maryam ta katse shi. Ɗalibai suka miƙe domin gaishe da ita, ta dakatar da su suka koma suka zauna. Tana jefa musu tambaya cikin harshen Larabci ta ce, "Ina sabuwar ɗaliba ya kaka Gali?" Da hannunsu suka yi mata nuni inda ya kaka take zaune. Ta sunkuyi da kai, idanunta ta kwalla. Tana jin yadda idanun malamin nan ke yawo a kanta da kallo mai ɗauke da ƙasƙanci. Ɗan takaitaccen bayani Malama Maryam ta yi wa malamin nan akan ya kaka. A ƙarshe ta nemi alfarma, tana so ta yi magana da ya kaka a wajen class. Ya ba ta izini, yana shaida mata shi ya gama ajin ma lokacinsa ya fita. Da Hausa Malama Maryam ta yi wa ya kaka tausasan kalamai tare da gabatar mata da kanta a matsayin malamar da za ta dinga koyar da ita, inda ta nemi da ta jajirce akan duk wani ƙalubale da za ta fuskanta a yayin neman ilimi. Ta kuma dage ta buɗe kwakwalwarta, ya zama tana mai da hankali tana koyon duk abin da ake koyar da ita, har ma ta yi mata albishir a gaba idan ta dage ta iya karatu za a mata canjin aji zuwa manya sa'anninta. A ƙarshe kuma ta gargaɗe ta akan ko kusa kar ta ba da ƙofar da yaran nan za su raina ta. Ta tsayar da ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 a matsayin lokacin da za ta dinga koyar da ya kaka darussan da suke cikin yaren Ingilishi. Ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma kuma ta koyar da ita Arabic da littattafan addini. Godiya mai tarin yawa ya kakace mata tana share ƙwallar idonta da hannuwanta biyu kafin ta juya ta koma cikin ajin ƙarƙashin umarnin Malama Maryam. Cikin kwanakin da suka biyo baya kaka ta kafa naci da ƙarfi da yaji, so take ta ga ta yi ilimi, ba ta da wani lokaci sai na karatu. Ta tattara duk wasu al'amuran da suka shafi rayuwarta na baya ta ajiye shi a waje guda cikin zuciya, ta killace su gefe. Da gaske so take ta yaƙi jahilci, so take ta ci gaba da gajiyar ilimi, so take ta goge kalmar wawanci da aka mata laƙabi da shi. So take lokaci ya yi saurin juyawa wanda zai zo mata da sauyi daga jahila zuwa malama. Gidan Malama Maryam bayan layin gidan Sam Baby ne, ɗan madaidaicin gida ne inda suke rayuwa ita da mijinta da 'ya'yansu uku. Babbar 'yarta Lubna za su iya zuwa sa'anni da ya kaka, sai maza biyu, Faruk da Sadiq. A halin yanzu Lubna tana SS2, Faruk yana SS1, sai Sadiq da yake JS3. Mahaifinsu ƙaramin ma'aikaci ne da yake aiki da wani kamfani. Rayuwar gidan Malama Maryam abin sha'awa ce duba da yadda suke masu ƙaramin ƙarfi, amma rayuwarsu cike take da wadatar zuci. Soyayya da shakuwa gami da tausayin juna a tsakanin iyaye da 'ya'yansu ya yawaita, da hakan ya zama abu mafi mahimmanci da ya haifar da ingantacciyar tarbiyya a wajen yaransu. Tare da taimakon tsayayyar uwar da suka samu, Malama Maryam mace ce wacce ilimin addini ya wadace ta, take kuma aiki da shi. A yanzu matakin karatunta digiri ne a fannin Arabic and Islamic Studies. Sai dai mai faɗaɗawa tare da zurfafawa cikin neman ilimi ce, musamman na addini, a ɓangaren bokon ma ba baya bace. Yanayin ɗabi'unta suke sanya take burge duk wasu mutane da suka mu'amalance ta, komanta cikin tsari da nutsuwa take yin ta. Bayan wadatacciyar tsafta da ta bayyana kanta a gare ta a duk inda ta kasance.
A tun ganin farko da Malama Maryam ta yi wa Yakaka, yadda ta tarar yara na yi mata dariya, ta ji tausayin yarinyar ya tsirga mata. Ta san babu shakka wani shamaki mai girma ne ya tauye yarinyar ya hana ta samun ilimi a kan kari. Da haka ta ƙudiri aniyar janta a jiki ta yadda za ta dinga taimaka mata tare da ƙarfafa mata akan harkar karatu. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.